Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na huɗu. Kar ku manta da like, comments and gode. Asali ma a nasu ganin wannan matsala ce da ta dace ta sanar ma waɗanda suka santa, ba wai su da basu santa ba. In dai ba ita ba ma ta rasa nata hankalin ba, su menene nasu illa iyaka su ce Allah ya ji ƙan rai. A nasu ganin ba. Abba ya ɗan numfasa ya ce, to da farko muna miki ta'aziyya da kuma baƙin cikin rasa 'ya tamkar Zara. Sai mu ce Allah ya ji ƙan rai. Abu na biyu da ya tsaya min a rai shine mu dai bamu san menene ainihin dalilinki na zaɓar mu a matsayin wanda zaki sanarwa damuwarki ba. Idan har kina son sanar da wani damuwarki ne, babu mafi cancanta kamar 'yan uwanki da danginki, ba wai mu ba, da ba mu da maganin da za mu iya baki domin warkewa damuwarki. Umma ta jinjina kai, wannan gaskiya ne. Murmushi Dr. Rukayya ta yi ta ce, malam, ai ku ne maganin matsalata. Na zo ne da ƙoƙon barata da kuma nazari akan ku taimake ni, kamar yadda Allah ya taimake ku. Idan ba ku zaba ma ɗiyarku Zara miji ba, ku bani ɗana Ishaq aurenta. Daga Umma har Abba haɗa idanu suka yi. Lokaci guda suka sakar ma juna murmushi. Abba ya ce, to dai dukkan alamu a cikin abu biyu dole a samu ɗaya. In ma dai ma kuwa kika yi, ma kowa kika yi, ko kuma ke ma baki da hankali. Idan ba ya ga haka ba, yaushe za ki ce in ba ma ɗanki auren Zara? Tukunna ma haka kawai bagatatan sai in ɗauki ‘yata in baki sai ka ce ba ni da hankali. Dr. Rukayya ta ji zafin maganar Abba, amma da yake an ce mai nema baya fushi, sai ta sake numfasa ta ce, ka yi haƙuri. Abba, ka yi haƙuri. Abban Zara, na fahimci baka gane zance na ba. Sauran maganar ta maƙale a fatar bakinta lokacin da Zara ta kunno kai gidan tana faɗin, Allah ya isa ban yafe ba, muguwa azzaluma, kin bugi wuta balbal har kabarinki na balbala da wuta. Kuma wallahi yaro ya ƙara ce min Zara'u mala'ikan yara sai na ci kutumar babban saitin baba keran bu. Bata ƙarasa ba Umma ta kai ma bakin naushi. Ta ce, to jarababbiya, ko ina sai kin nuna halin naki. Zara cikin hawaye ta ce, to Umma sai ta kama ni ta yi ta duka na wai dan na bugi ɗanta. Ai shi ya fara jana. Umma ta zuba mata harara. Gara da ya ja ki, ai ke karya ce da kowa zai dinga tsokana. Kin zama sakarya a layi. Kowane datti ba dole a sauke a kanki ba. Zara ta ce, wallahi an jima sai na yi ma gidansu ruwan duwatsu. Umma ta yi tsaki. Aikin da kika iya kenan fitinanniya. Dr. Rukayya da ta yi mutuwar zaune ta saki baki. A ranta tana tasbihi ga Allah wanda ya ƙagi kamanni ya kuma bambanta halayya. Umma ta ja tsaki ta koma ta zauna abinta, yayin da Zara ta cillar da jakar Islamiyya da kuma hijabi ta faɗa banɗaki. Dr. Rukayya ta sauke numfashi tana kallon su Umma kafin ta ce, wannan kuma ƙanwar Zaran ce ko kuwa? Umma ta kalle ta da mamaki. Ta ce, a ita ce Zaran ai. Wani shegen gumi ne ya karyo ma Dr. Rukayya lokaci guda. Ta fara tsane zufa da hankicif da ke hannunta. A ranta tana addu'ar ta farka daga ruɗaɗɗen mafarkin da ya yi hajijiya da tunaninta da ma ƙwaƙwalwarta. Ta nan sai ta kanta kaɗan kafin ta ɗora da fata. To a gaskiya dole ne ku kalle ni a matsayin wacce kanta ya zautu ko kuma ɓatan kai. In ba haka ba babu mahaluki mai hankalin da zai dubi ƙarancin shekaru irin na Zara a gari ba ƙauye ba ya ce a yi mata zancen aure. Ta ɗan tsagaita tana sauke numfashi kafin ta ɗora da faɗi. A dukkan zatona da kuma tunanina, na yi zaton Zara babbar budurwa ce, amma dan kamanni da tawa Zaran tabbas suna kamanni na gasken gaske. Sai dai kash, wannan Zaran ta yi ƙanƙantar da bai kamata a ce an yi mata aure yanzu ba. Sai a lokacin su Abba suka fahimci inda ta sa gaba. Abba ya miƙe yana cewa, ina ce dai yaron da ke son Zaran shine a waje tsaye ko? Dr. Rukayya ta amsa da cewar shine malam. Abba ya fita ƙofar gidan. Ishaq har lokacin ya kafe ƙofar gidan nasu Zaran da manyan idanun shi. Yana son ganin ta inda kyakkyawar fuskar Zara mai kama da ta Black Americans za ta ɓullo. Sai dai saɓanin Zara sai ya ga Abba ya fito yana saɓa babbar riga. Ishaq ya shaurin dukawa yana gaida Abba. Abba ya amsa kanshi sai ya ce, kai ne Isiyaku? Ishaq ya zaro idanuwansa masu kwarjini da haiba ya ce, Abba, Ishaq nake. Abba ya ce, Abto ai duka dai ɗaya ne. To ina son magana da kai. Ga mahaifiyarka can cikin gida. Da haka ka shigo a yi ta a gabanka ta ƙare. Gaban Ishaq ya buga da ƙarfi.
Idanun shi tuni sun canja launi daga farare zuwa green. Tsigar jikin shi ta baɗaya, yana addu'ar kada Allah ya sa ya sake rasa Zara a karo na biyu bayan ta dawo gare shi. Kai ya ma rantse komai rintsi ba zai fa rabu da sanyin idaniyar shi ba. Dukkan mai imanin da ya san tarayyar shi da Zara a baya ba zai ga laifin shi don lokaci guda ya mayance ma Little Zara ba. Abu ne mafi tsanani a gare shi, ya kice soyayyar da aka dasa tun zamanin ƙuruciya. Yana son Zara, yana ƙaunarta, yana mata so tak son da ya rantse babu miki ko algus a cikin shi. Jikin shi babu ƙarfi ya bi bayan Abba wanda tuni ya kai zaure. In bayan ga addu'ar samun nasara babu abin da Ishak yake yi a cikin zuciyar shi. Da sallama ya kunna kai cikin gidan lokacin ya yi daidai da fitowar Zara daga banɗaki. Idanunta suka sarƙe da na juna lokaci guda. Duk rashin kunya da fitsarar Zara ta ji Ishak ya mata wani kwarjini wanda ita a tata haukar ji ta yi ya burge ta. Don Zara akwai ta da son 'yan gayu. Uwa uba tana da son kwalliya. Duk da cewar ta ita baƙa ce, amma sai ta fi sa'an ta Hafsa zama 'yar gaye. Ta sauke idanunta cikin na Ishak wanda ya mata tsaye yana kallon baiwar gashin da ke kan Zara. Ya tuno tashi Zaran ba ta da irin wannan gashin. Ya rintse idanuwa yana tasbihi ga Allah wanda ya ƙagi kamanni tsakanin Zara da kuma Little Zara. Ita kuma Dr. Rukayya mamakin irin gashin Zara take yi. Lokaci guda ta ji yarinyar ta zauna daram a cikin zuciyarta. Tabbas soyayyar da take yi ma marigayiya Zara ce za ta koma akan wannan Zara. Kai ita ma tana ganin ko ba da aure ba, ya kamata Zara ta zama wani ɓangare daga jikinta. She loves Zara mu. Ishak ya tako kamar wanda ƙwai ya fashe ma a ciki. Ya zauna kusa da mahaifiyar shi. Yana gaida Umma wadda ta kafe kyakkyawan saurayin da idanu. Tana daɗa tasbihi ga Allah da ya tsara halitta mai tattare da baiwar nutsuwa irin ta Ishak. Zara kan bata saurare su ba. Ta ja jakarta da hijab ta jefa ɗaki. Ta dawo kicin tana neman abincinta. Hankalinta kwance. Duk kuwa da sarai ta gane Ishak shi ne mayen kallonta ɗin nan. Idanun shi ba sa mata kyan kallo. Sai ta ji gabanta yana faɗuwa idan tana kallon shi. Dr. Rukayya ta kalle ta a tausashe ta ce, zo nan ɗiyata Zara. Kamar baki sai ga Zara ta taka sif-sif za ta je inda Dr. Rukayya take. Idanunta suka sarƙe da na Ishak a karo na biyu. Ta murguɗa mishi baki haɗi da jefa mishi harara. Ya sakar mata murmushi. Abin da ya kufula ta ya saka ta cije baki haɗi da girgiza kai. Sai da ta je kamar za ta wuce ta wajen Dr. Rukayya. Ta saka ƙafar ta take hannun Ishak wanda ya dafa da shi. Ya janye hannun da sauri yana yarfewa. Ta kwashe da dariya lokacin da ta raɓa jikinta tana Dr. Rukayya ta ce, yaro ka ci gaba da kallo na. Ka manta ranar da na ƙala maka sharri sojoji suka kama ka ko? Ta faɗa tana cije leɓe da fito sexy eyes ɗinta waje. Ishak ya girgiza mata kai alamar kada ta faɗa. Amma sai cewa ta yi, to me kuma? Na kana ta girgiza kai. Ka tuna marin da wannan mai ƙaton cikin ya yi maka ne? Abba ya daka mata tsawa ya ce, rufa mana baki. Wa ya tambaye ki? Amma ai kunya bata bar ta zama Umma ai kunya bata bar ta zama wajen ba. Sai ta tsiri hura wutar dole. Dr. Rukayya ta yi tsam tana son tuno ranar da Ishak ya dawo ya ce mata ba shi da lafiya. Da ta ga fuskar shi da kumburi ta tambaye shi ya ce mata ya faɗi ne wajen training. Ta girgiza kai kawai. Abba ya fara magana. To masha Allah. Ishak kai ne ka aiko mahaifiyarka akan kana son in baka auren Zara? Ishak ya gyaɗa kai kanshi yana ƙasa. Yana wasa da yatsun hannun shi. Abba ya saki murmushi nasa na manya ya ce, to Ishak ba zan ɓoye maka ba. Ba kuma don kuna da arziki yasa zan faɗi ra'ayina a kanka ba. Wallahi kallo ɗaya na maka na ji na samu nutsuwa da kai. Sannan akwai alamar kwarjini da wata baiwa da Allah ya maka, wadda dukkan mahalukin da ya mallaki hankalin kanshi ya kalle ka, zai gane kai kamilin mutum ne. Haka ne? Ya juya yana tambayar Umma, wadda ta tsugunna baki a darkin kicin. Umma ta ce haka ne malam. Dr. Rukayya sai murmushi take an yaba mata ɗan lelanta. Abba ya ɗora da faɗin, kai kuwa wace jarabta ce ta kai ka zaƙulo Zara a matsayin matar da kake son aure? Da farko Zara dai yarinya ce ƙarama. Na biyu Zara ba wani kyawun da za ya ruɗi mutum gare ta ba. Illa tulin sumar kai, wadda har mun gaji da askewa mun bar ta ta ji da abarta. Sannan ba zan ɓoye muku gaskiya ba. Zara ba ta da kunya ka ganta nan. Ya nuna ta da yatsan shi. Ta kuwa zumbure baki tana ƙunƙuni. Dr. Rukayya ta ce a'a Zara ɗiyata, me yasa kike haka? Abban kike ma ƙunƙuni?
Zara ta ce, "Ni fa ba da shi nake ba." Umma ta amshe, "To a nan ciki waye tsarar wasan ki da wa kike?" Ta nuna Ishak da yatsa tana sake turo baki. "Ba shi ne yake ta kallo na ba, kuma wai har yana rintse idon shi. Kuma wai har yana rintse idon shi ɗaya." Kunya kamar ta kashe Ishak haka ya ji. Dr. Rukayya maka mishi maficin da ke hannunta ta yi da cewa, "Tashi maza ka bar nan, mara ta ido kawai." Ya koyi kemeye abin shi bai motsa ba. Ya koyi ƙememe abin shi bai motsa ba. Abba ya ɗora da faɗin, "To a gaskiyar zance ni kan ban tashi ma Zara aure ba. Don kuwa dukkan yayyinta babu wacce na aura ba tare da ta samu sakamakon takardar NCE ba. Da haka idan na ce zan yi ma Zara aure a wannan lokacin, na zalunce ta, na kuma shiga haƙƙinta. Duk da ba wai Musulunci ne ya hana aurar da yarinya tana shekaru 12 ba. Hasali ma shekara 9 Musulunci ya yadda ka aurar da yarinyarka. Amma yanzu zamani ya canja. Akwai cututtuka da dama da a da ba mu da su sai yanzu. Sannan Zara ba wai wayo ne ya ishe ta ba. Baya ga rashin haƙurinta, tana da mugun surutu da kuma sabatar baki. Amma na yi maka alƙawarin muddin Zara ta girma ta ce tana son ka, zan aura maka ita. Wannan shine kawai magana ta." Dr. Rukayya ta kalli Ishak wanda idanun shi suka kaɗa suka yi jajir. Ta ce, "To ka ji da kunnuwanka abin da Abba ya ce. Sai ka yi haƙurin Zara ta girma kusan shekaru 10 nan gaba ƙila." Hawayen da yake ƙoƙarin riƙewa tuni sun ɓalle. Babu kunya ya riƙe ƙafafun Abba yana roƙon shi. "Abba, don girman Allah kada ka nisanta ni da Zara Abba. Ka tausaya min. Soyayya ta da Zara haɗin Allah ne. Bana nufin cutar da rayuwarta har abada. Please Abba." Duk da taurin zuciya Abba sai da ya ji tausayin Ishak. Amma kuma don me zai tauye rayuwar Zara? Umma ji ta yi ba za ta iya kallon hawayen Ishak ba. Sai ta shige ɗaki abinta. Dama ita nata biyayya duk abin da Abba ya tsara a wajenta ya gama tsaruwa. Dr. Rukayya ta kalli Ishak da ya kasa daina fitar da hawaye ta ce, "Ka jira mu a waje, ina zuwa." Ya tashi ya fita. Yana sake waigen Zara wadda dukkan jikinta ya yi sanyi ƙalau tana kallon Ishak. Ba dai ta gane akan me suke tattaunawa ba. Dr. Rukayya ta sake risinawa Abba ta ce, "Na gode da kyautar da ka yi mana ɗana. Amma na roƙe ka da ka taimaki rayuwar shi don Allah. Kada ka yi fatali da lafiyar da muke tarairaya tashi. Na tabbata Ishak zai riƙe Zara amana. Wallahi na maka rantsuwa babu wani abu na game da auratayya da zai shiga tsakanin Ishak da Zara har sai ta kai munzalin haka. Sannan karatu ko nan da ina ne zan tsaya ma Zara ta yi shi. Ina da yarinya ba za ta shige tsarar Zaran ba. A tare zan rene su don dukkansu 'ya'yana ne." Ta tsagaita tana son jin amsar da Abban zai bata. Abba ya sake gyaran murya game da tofar da yawu gefe. Yana sakace haƙori da asuwaki ya ce, "Ni fa Hajiya kin dai gaza fahimta ta ne. Amma ta yaya zan ba ku auren yarinya haka kawai? Ni fa ban san ku ba. Na dai gan ku ne kawai. Gaskiya abu ne mai wahalar gaske haka." Dr. Rukayya ta ja numfashi. "Malam, mu ba wasu ɓoyayyu ba ne a garin nan. Mijina sunan shi Alhaji Saifullahi Mai Riɗi. Yana sana'ar kai riɗi Toki. Yana da shagon gold a nan Abubakar Gumi." Abba ya kafe ta da idanuwa kafin ya saki dariya. "Allahu Akbar. Dama ku iyalan Alhaji Saifullahi ne? Mutumina ne kai, mutum na gari. Ba zan taɓa manta alkhairin shi gare ni ba." Ya nuna Umma da ta leƙo daga ɗaki tana murmushi ya ce, "Ga ta kin ganta nan, haihuwarta ta farko kamar ba za ta yi ba. Ba ni da sisi a aljihuna. Ba ni da takardar sayarwa, ba ni da kadarar sayarwa. Aka tsawwala mana kuɗin yi mata tiyata 80,000. Na daga gidan da nake ciki zan sayar. Bawan Allah ya ganni a asibiti. Ina kuka yake tambayar me ya faru. Na sanar mishi. Wallahi Hajiya a take ya shiga ofis ɗin likita. Ya rubuta mishi kuɗin a takardar banki. Ya ce a yi gaggawar ceto rayuwar Saudatu. Kuma ya ce na bi shi ofis ɗin shi. Bayan ya bani takarda ta adres na je. Shi ne ya bani 100,000 na fara sarin bulawus ina kaiwa kasuwa. Da wannan sana'ar Allah ya ɗaukake ni. Gashi ina cikin rufin asiri har yanzu." Dr. Rukayya ta saki lallausan murmushi. Ta san mijinta ya fi da haka. Kafalin shi Ishak ya ɗauko. To masu saurare, za mu dakata a nan.